Hajiya Kande da Malam Murtala da sauran abokan tafiyarsu. Wato mutumin da ya ji an ce ba ki taɓa zuwa Najeriya ba sai yanzu, zai yi mamakin irin Hausarki, a ina kika koya haka, kamar kin rayu a nan. Fuskar ku sanannu ce saboda ana gani videos ɗinku, mun daɗe muna ganin su. Kuma mu ma muna alfahari da irin aikin da kuke yi. Kuma aiki ne wanda zai taimaka wajen kyautata alaƙa tsakanin al'ummar da suke harshen Hausa da ƙasar Sin. Saboda kuna da dama ku yi bayani ga mutane, su ji ku, su fahimce ku daga bakinku, ba daga bakin wasu ba. Akwai BBC Hausa, akwai VOA Hausa, akwai ta kowace ƙasa za ta yi magana daga mafuskantarta. Ko kuma za ku yi magana daga mafuskantar ku ta China, kowa zai ji daga bakinku yadda kuke. Al'ummarmu, al'ummar musulmi gabaki ɗaya, wato ƙasar Sin tana da muhimmanci. Ko a tarihi gani ake idan an je Sin, to an je ƙarshen duniya. Har a cikin hadisai ake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nemi ilimi ko da a ƙasar Sin, saboda nisanta. Amma ga shi yau zamani ya zo, kina Sin duka mun san ki, ba mu taɓa ganin ki ba saboda muna ganin ki akan waya. Kuma kun hau jirgi kun zo, gashi muna ganin ku cikin lokaci kaɗan. Wannan abu ne wanda zamani ya kawo ci gaba mai amfani. Murtala ya sani cewa a shekarun baya mun kafa al'ada ta kowace shekara akan gayyatar gwamnatin Sin. Muna zuwa mu je wurare daban-daban, mu gamu da kamfanoni daban-daban, kasuwannin shanu da su muke zuwa a cikin ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa tsakanin Kano da Sin. Kuma ziyarorin sun mana amfani. Mun gamu da mutane, mun sabunta alaƙa da mutane, mu kanmu mun buɗe ido mun fahimci wasu abubuwa. Kuma su mutanen sun gan mu, sun san wani abu game da ƙasarmu ta hanyar waɗannan zama da aka yi. A nan muna alfahari da mutanenku, wakilin China. Muna da wakili hakiminmu a nan a Kano saboda muhimmancin jiharku. Wannan da kika gan shi hotonsa mahaifina ne. Shi ne jakada na farko da Najeriya ta tura China, ta tura Sin. 1972. Shi ya buɗe hulɗar alaƙa tsakanin Najeriya da Sin tun lokacin Chairman Mao da su Deng. Kun san alaƙa tana da yawa. Lokacin da muka je Peking, wancan zuwan na ƙarshe ko da muka je wannan Friendship Council, in suka nuna mana hotuna, ga hotonsa lokacin da General Gowon ya je China, da hotona sanda na je, da hoton 'yata Saliha, ita ma ta je. Wannan tana nuna generations, generations, kaka, mahaifi, jika, ana riƙe wannan alaƙa. Saboda ƙasa ce mai tarihi, ƙasar ku shekara dubu nawa, Kano shekara 1000, ba mu kai tsawon tarihin ku ba a rubuce, amma shekara 1000 kam ba ƙaramin lokaci ba ne.
Tun daga saboda haka wannan tarihi ne wanda muna fata zai ci gaba da alaƙa za ci gaba. Muna gode muku ƙwarai da gaske akan abin da kuke yi. Mun gode akan wannan ziyara. Muna fata za ku samu damar ganin waɗansu abubuwa kamar inda ake rini da wurin da ake yin tukwane, abubuwa da in aka samu shi Architect Ahmed a nunnuna musu akwai wurare da dama na ya kamata na History and Culture Bureau ya kamata ya so mu baki wata 'yar lamba ƙarama ta ke yi. Baki wannan na godiya abin da kika yi mana.